Qudumu wafdi Bani Amir bin Sa'sa'a, wato zuwan tawagar mutanen Banu Amir, su ma wata al'umma ce, wata jama'a ce, ɗan Sa'sa'ata. Fihim, a cikin wannan tawaga, a cikin wannan tafiya akwai Amir bin Tufail, mutumin da ake cewa Amir ɗan Tufail, wa Arbad bin Qais, da Arbad ɗan Qais, wa Jabbar bin Sulma, da Jabbar ɗan Sulma, ibn Malik ibn Ja'far, ɗan Malik ɗan Ja'far. Wa kana Amir yuridu al-ghadra bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai ya zamanto shi Amir manufarsa ta zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yaudara ta kawo shi, amma ya shigo cikin mutanen da suka zo don su musulunta, amma shi a ransa ba musulunci ba ne gabansa. Faƙala lahu ƙaunu, sai mutanensa suka ce da shi, innan nasa qad aslamu fa aslim, mutane fa da yawa sun musulunta, kai ma ka musulunta mana. Faqal, sai ya ce, la atba'u aqiba hadha fata, ba zan taɓa bin sawun wannan mutumin ba. Yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala li Arbat, sai ya samu wani mutum daga cikin tawagar tasu ana ce mashi Arbat, ya ce da shi, idza qadimna alaihi, idan muka karasa wajensa, yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inni shagiluhu anka, zan ɗauke maka hankalinsa, ma'ana zan rinka magana da shi hankalinsa ya tattaru zuwa gare ni. To idan haka ta faru, fa'aluhu bisayfi min khalfihi, kai kuma sai ka sare wuyan shi ta baya. Kaidi da makirci shi yasa mutane ka gansu kawai mal. Amma kaga maganar da Hausawa ke cewa wai dan adam mugu ne, wai suka ce ko ya mutu sai an daure shi ko? Wallahi duk da ba duka bane, amma wallahi mutane suna da keta, suna da zalunci. Idan kana jin irin nau'in zaluncin da mutane suke yi, wallahi dole hankalinka ya tashi. Zaka ce ainal insaniya, ainal bashariya, where is humanity? Allah ta'ala ka shiryar da zukatanmu. Falamma qadimu, yayin da suka karasa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'ala Amiru yukallimu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yushgiluhu liyufattika bihi Arbadu. Sai shi Amir ya fara zartar da abin da ya tsara a zuciyarsa, yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta ɗauke hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya shagaltar da annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda Amir zai biyo ta bayan manzan Allah ya sare shi ta baya. Falam yaf'al Arbadu shay'a. Amir yayi salailansa, yayi dabarunsa, aka ɗauki dogon lokaci ba labari, bai ga Arbat yayi wani abu ba. Faqala Amiru linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai Amir yace da annabi sallallahu alaihi wasallam, la'amla annaha alayka khailan wa rijala. To dama ya ta neman alfarma, duk da shi malam bai kawo maganganun da Amir yake yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam yayin da yake ƙoƙarin ɗauke hankalinsa. Amma idan ka koma cikin littafin Al-Mawardi a Dilalin Nubuwa ko wani makamancin wannan, to ya ambata maganganun. Daga cikin abin da yake faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Rasulallah, khudni, wato a ko kuma khalani ya Rasulallah, ka ɗauke ni a matsayin masoyi, mu ƙulla aminantaka, mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce, a'a, hatta tashhadu an la ilaha illallah, ba zan baka amana ba in ɗauke ka a matsayin amini sai in ka yarda zaka musulunta, ka musulunta sai mu ƙulla abota mana. Da ya iya ƙoƙarinsa ya kasa, ƙarshe sai ya ce, la'amla annaha alaika khailan wa rijala, zan cika maka ita da Mutane mazaje da kuma mai da kuma dawakai. Ma'ana kenan zai iya yakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, falamma walla, yayin da ya juya suka tashi, tunda bai samu abin da yake so ba, kuma ya ga an ɗauki lokaci Arbad bai sari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma walla qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma kfini Amira. Yayin da suka juya suka fita da Arbad da Amir ɗan Sa'sa'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce: Ya Allah, ka isar mini, ka yi mini maganin wato Amir. Domin Allah ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam makircin da suke kullawa. Sun riga sun gama shiryawa tsakaninsa da Arbad cewa idan suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai tattara hankalinsa yayin da shi Amir zai ɗauke mishi hankali ta hanyar magana da shi. To idan ya ɗauke hankalinsa, to shi kuma Arbad sai ya sare Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya. Kaga shi kenan sai a kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waje ne keɓantacce. Kuma waje ne wanda yake keɓantacce. Don haka suna fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Shine malam ya ce: falamma walla qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma kfini Amiran. Yayin da suka juya suka fita daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su samu cikar guri ba. Makircin da suka ƙulla wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na su kashe shi ta hanyar shi Amir ibn Sa'sa'a ya ɗauki hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ja shi da surutu ko da magana, shi kuma abokin tafiyarsa ko abokin makircinsa Arbad ya sare wuyansa ta baya, ba su samu haka ba. Shi dai Amir ya ga an daɗe ana magana amma ba abin da ya faru, abokin aikinsa bai yi aiki ba. Da aka suka juya sai suka fita, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masu addu'a, ya yi addu'a ya ce: Allahumma makfini Amira, ya Allah kai mani maganin Amir. Falamma kharaju, yayin da suka bar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suka fita, qala Amirun li Arbada, sai Amir ya ce da Arbad, abokin makircin sa kenan, lima lam taqatulhu, me yasa baka kashe shi ba? Dama ta samu, na ɗauke hankalin shi, me yasa baka kashe shi ba? Ƙala, sai Arbad ya ce: kullama hamamtu bi qatlihi, wallahi duk sanda na yi yunƙurin in sare wuyansa ta baya in kashe shi, dakhalta baini wa bainahu hatta ma ara ghairaka, kawai sai in ga kai ne ka zo ka shiga tsakanina da shi, sai in ga in nasara kai zan sare, ba na ganin kowa sai kai. Idan na yunƙuro zan sare shi a wuya, sai in ga wani mutum kuma kai ne nake gani a daidai saitin wuyansa. Ko ba haka ba? Ya ce kai nake gani, ba na ganin kowa sai me, sai kai nake gani. Da kuma na aje takobi sai in daina ganin kowa, da na yunƙuro kuma zan sare shi, sai kuma in ga kai ne a wurin. Ya ce afa adribuka bisaifi, yanzu na sare ka da takobi zai yiwu? Wa raja'u, sai suka koma garinsu. Falamma kana bi ba'd at-tariq, bayan abin da ya faru ya faru, sun je sun ta makirce makirce da sauransu. Wata rana suna kan hanya, wanda su wasu malamai kamar Al-Mawardi ya ce shi wannan Amir ɗin Wato ya sake ƙulla wani makircin da nufin aje a kai aje a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da makirce makircensa. To falamma kana bi ba'd at-tariq, wata rana suna kan hanya, arsalallahu ta'ala ala Amir bin Tufail at-ta'un faqatalahu. Sai Allah ya turo wa da shi Amir annoba ta zo ta kashe shi. Malamai suka ce wata annoba ce, irin ciwo ne da raƙuma suke yi. Haka yi ta wannan ciwo, kafin ka ce kwabo annoba ɗin ta kashe shi. Wa innahu lafi baiti imra'atin saluliyya, ya mutu a gidan wata mata da take 'yar ƙabilar Salul, wanda su ƙabilar Salul wata ƙabila ce wadda tana da abun faɗa, ana aibata ta. To wannan mata 'yar ƙabilar ce. Famata waja'ala yaqulu, ya mutu yana cewa: ya bani Amir, ya ku ƙabilar Banu Amir, a gaddatan ka gaddatil ba'iri mautun fi baiti saluliyya. Ya ce wannan cuta ce irin cuta kamar dai cuta irin wadda raƙuma suke yi, annoban nan da ke samun raƙuma. Yau gashi zai mutu a gidan wata mata 'yar ƙabilar Salul. Haka ya zo ya mutu a kaskance. Saura ɗayan shine Arbat. Wa arsalallahu ala Arbada sa'iqatan fa ahraqatu. Shi kuma ɗayan Allah ya turo mashi da sa'iqa, tsawa, aka daka mashi wata irin tsawa, kawai sai ya kama da wuta, wuta sai ya kama da wuta. Wa kana Arbad ibn Qais akhan li Labid ibn Rabi'ata li ummihi. Shi wannan mutum Arbad dan Qais dan uwa ne na Labid ibn Rabi'a ta wajen mahaifiyarsa. To haka Allah ta'ala ya yi maganin wa'innan makirai guda biyu da suka shirya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka shirya kashe shi. Shi yasa dama duk wanda ya karanta tarihin musulunci, duk wa'inda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka kai matakin da manzan Allah ya masa addu'a, to ba wanda ya haye a cikinsu. Domin alkawari ne na Ubangiji, inna kafainaka almustahzi'in. Allah ya ce mu za mu yi maka maganin masu yi maka izgili. Haka Allah ta'ala ya halakar da su. Nata'ij wa ibar, natijoji da darussa da za mu koya a ƙarƙashin wannan gaba ta tarihi. Inna li hadhihi al-maqtu'ati min as-sirati al-atira nata'ij wa ibaran nujmiluha kallati. A ƙarƙashin wannan gaba ta tarihi akwai wadda take al'atira, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daɗin sauraro. Akwai darussa da ababen lura da ɗan adam ya kamata ya koya. Za mu dunkule su a cikin abin da zai zo. Annatijatul ula ko al'ibratul ula min ayatin nubuwatul muhammadiyya, na daga cikin mu'ujiza ta annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, istijabatu du'aihi sallallahu alaihi wa sallama fi mawtinaini marratayn. An karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam har sau biyu. Mun karanta a can baya akwai mutanen da suka zo bayan sun musulunta suka kawo koke da korafi cewa suna cikin fari, sun shekaro cikin fari. Bazan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya masu addu'a cewa Allah ya saukar masu da ruwan sama a garinsu. Da suka koma garinsu suka samu labari an yi ruwa, da suka bincika sai suka gano wannan ranar ce daidai lokacin da manzan Allah ya addu'a sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, hurmatu lubusil hariri ala rijal, haramcin sanya alharir ga maza, wa wujubu wato sur'atul imtithali amrillahi wa rasulihi, da wajabcin gaggawa wajen zartar da umarnin Allah da kuma manzansa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masu ba kun musulunta ba? Suka ce, ya ce to ya na ga kun sanya alhariri? Nan take sai suka me? Sai suka ciccire. To haka ake so.
Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Dama mumini maza, muminai maza da muminai mata bai dace a gare su ba idan Allah ya zartar da hukunci ya zamanto suna da zaɓi. Allah ya ce kaza, ka kuma ka ce kaza, ba a yi. Ko da abin da Allah ya ba da umarni kana ganin kai raunin imanin ka ba za ka yi aikatawa ba, to amma sai kai shirinka, ka yarda da abin da Allah ya faɗa, amma dai ka san kana da raunin imani ba za ka iya yi ba. Na uku, ayatul nubuwatul muhammadiyya fi nuzuli sa'iqati bi Arbat, mu'jiza ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wadda ta faru a cikin saukar a tsawa akan wannan mutum Arbat, ta ƙona shi. Da ta sauka tsawar sai ta sauka da wuta kuma dama tsawa idan aka yi ta tana zuwa da wuta wasu lokuta. Shi yasa za a ganin aka yi tsawa sai ka ji an ce an yi gobara wani waje. Duk da akwai maganganun malamai ita tsawa mecece, wasu suna cewa saut wata bulala ce da mala'iku suke kore giragizai da ita, suka daka wannan tsawar sai su me, sai su abin nan kamar control ne da ita da ya sunanta wannan mai wulgawa ɗin nan, walƙiya. Wasu kuma suna cewa ita walƙiya abin nan ce, wato sautu malikin, bulala ce ta wato shugaban masu kula da wuta, minista wanda wutar jahannama ke ƙarƙashinsa cikin mala'iku. Allah ta'ala ka tsare. Watta'una bi ibn Tufail la'anatallahi alaihi, la'antar Allah ta tabbata a gare su. Wa rabi'u ahdathiha, abu na huɗu da ya faru a shekara ta 10 da hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, irsalun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila al-Yamani wa islamu Hamdan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, okay, irsalun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama aliyan ila al-Yamani wa islamu Hamdan. Tura Aliyu dan Abi Talib da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi zuwa Yaman da kuma musuluntar mutanen Hamdan. Wa fi hadhihi sanati al-ashira min hijrati al-habibi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin wannan shekara ta 10 ta hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Ali ibn Abi Talib ila al-Yamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura Ali dan Abi Talib zuwa Yaman. Wa qad kana arsala fiha Khalid ibn al-Walid ilaihim, amma kafin a tura Ali dan Abi Talib, manzan Allah ya tura Khalid dan Walid yad'uhum ila al-Islam, dan ya kira su zuwa ga musulunci su mutanen wato Yaman. Falam yujibuhu, sai ba su amsa masa ba. To tunda ba su musulunta ba, wanda aka tura ya yi iya ƙoƙarinsa ba su amshi musulunci ba, fa arsala aliyan, sai manzan Allah ya sake tura Aliyu dan Abi Talib, wa amarahu an yuqfila Khalidan aw man sha'a min ashabihi fa fa'ala. Manzo Allah ya umarce shi cewa wato an yuqfala Khalidan, ya dawo da Khalid gida, ya turo Khalid ya dawo gida, ko kuma wanda shi da wa'anda ya ga cewa ya kamata su dawo gida cikin abokanan aikin Khalid. Wa fafa'ala, haka ko Ali da Abi Talib yayi. Wa qara'a Aliyun kitaba Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ala ahli al-Yaman. Ali dan Abi Talib ya buɗe wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wa mutanen Yaman, yace ga saƙon manzon Allah. Fa aslamat Hamdan, sai kabilar Hamdan gaba ɗaya ta musulunta, kulluha dukkansu, fi yawmin wahidin, a rana ta farko, a rana ɗaya. Fakataba bidhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya rubuta wa manzan Allah wasiƙa ya sanar da shi cewa ya Rasulallah, an yi nasara, mutanen Hamdan gaba ɗaya sun musulunta. Faƙala, sai manzan Allah ya maido mashi da amsa, ya ce assalamu ala Hamdan, Amincin Allah ya tabbata ga mutanen Hamdan, ina gaishe su. Thumma tataba ahlul Yaman ala al-islam, to daga nan sai mutanen Yaman su ma suka musulunta. Wa kataba bidhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sake rubuta wasiƙa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana sanar da shi cewa to mutanen Yaman su ma sun biyo baya sun musulunta. Fasajada shukuran lillahi ta'ala, sai manzo Allah ya faɗi ƙasa yayi sujuda don godiya ga Allah. Nata'ij wa ibar, natijoji da darussa. Inna li hadhihi al-maqtu'ati min as-sirati al-atirati nata'ij wa ibaran hiya kal-atiya. Akwai darussa da ababen lura a ƙarƙashin wannan matashiyar magana ta tarihi. Abu na farko, fadilatu Hamdan, falalar mutanen Hamdan. Idh aslamu fi yawmin wahidin, dan kuwa sun musulunta a wuni ɗaya. Wa sallama alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thalasan, saboda jin daɗi manzo Allah ya rubuta masu wasiƙa yana gaishe su, yana maimaita gaisuwa har sau uku a cikin wasiƙarsa. Abu na biyu, mashru'iyyatu, darasi na biyu da za mu koya, mashru'iyyatu sujudi shukuri inda husulin ni'ima. Ashe an shar'anta mutum yayi sujuda ta godiya ga Allah yayin da wata ni'ima ta samu a gare shi, yayin da wani alkhairi ya tabbata a gare shi, to ya halatta musulmi ya faɗi ƙasa yayi me? Yayi sujuda. Wannan ita ake cewa sujudu shukuri. Kuma ita sujudu shukuri ba sharaɗinta cewa sai an yi alwala. An gane? Labari mai daɗi yana zo maka, kawai sai ka faɗi ƙasa ka yi me? Ka yi sujuda ga Allah, kana mai godiya a gare shi. Domin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yayin da Ali ɗan Abi Talib ya rubuta mashi wasiƙa cewa bayan mutanen Hamdan, mutanen Yaman su ma sun musulunta. Da haka fasaja da sallallahu alaihi wasallama shukuran lillahi ta'ala. Abu na uku, fadilatu Ali bin Abi Talib, falala da Ali dan Abi Talib yake da. Idh hada Allahu ala yadayhi ma lam yahdi ala yadi Khalid, ta yadda Allah ya shirya ta hannunsa abin da bai shiryar ba ta hannun Khalid radiyallahu anhuma ma'an, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa khamisu ahdathiha, abu na biyar da ya faru a shekara ta 10 da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da tarihin musulunci baya iya mantawa da shi, ba'athun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama umara'a ala sadaqat, turawar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, ya tura umara, shugabanni wa'anda za su je su karɓo zakka a yankuna daban-daban. Inna sha'ana zakati fi daulatil islamiyyati azimun, haƙiƙa al'amarin zakka a daula ta musulunci abu ne mai girma. Fahiya min jihati haddun fasilun bainal kufri wal iman, wa min jihatin ukhra fa inna masalih ad-dawla wal umma qa'imatun 'ala al-mal. Na farko, wato zakka tana bambanta tsakanin kafiri da musulmi. Wanda yake kafiri ina ruwansa da fitar da zakka? Na biyu, ta wata fuska ta daban, zakka tana kunshe da maslaha ta daular musulunci da kuma al'ummar musulmi. Wazzakatu hiya al-mawridu thabitu wato lidhalika. Okay, kalma ta ƙarshe da muka fassara ba haka ba ne. Wato fa inna maslahatad daula, mu koma baya, inna sha'ana zakati fi dawlati al-islamiyyati azimun, al'amarin zakka a daula ta musulunci abu ne babba mai girma. Fahiya min jihatin haddun fasilun bainal kafir wal iman, ko bainal kufr wal iman. Ta wata fuska in ka kalli zakka zaka iya cewa tana raba tsakanin ko tana bambanta tsakanin wanda ke mai imani da wanda yake kafiri. Domin kafiri babu abin da ya hada shi da zakka, shi kuwa mumini zai bayar da ita. Ya san cewa Allah ya wajabta masa, balma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Wa min jihatin ukhra, a fuska ta biyu, fa inna masalihad daula, maslaha ta gwamnatin musulunci, Wal umma, da kuma al'ummar musulmi, qa'imatun alal mal, ya dogara ne akan dukiya. Dukiya da kake ganinta tana da matuƙar muhimmanci. Maslaha ta gwamnati ta musulunci, maslaha ta al'ummar musulmi, galibinsa ya tattara ne akan dukiya. Domin Allah ya tsara rayuwa, kusan duk abin da za a yi dole sai an kashe kuɗi. Don haka idan akwai kuɗi a baitulmali na dolar musulunci, ko ma ba dolar musulunci ba, idan akwai kuɗi kuma akwai shugabanni na ƙwarai, to za a samarwa da al'umma sauƙin rayuwa, za a samarwa da al'umma abubuwan da za su taimake su, su taimaki 'ya'yansu, su taimaki kowa da kowa. A samar da makaranta, a samar da asibiti, a samar da magani, a samar da lafiya, a samar da tsaro, a samar da sana'o'i, ko a samar da hanyoyi da sauransu, ababen ci gaba. To haka a musulunci dukiya tana da muhimmanci. Wannan yasa daga cikin almaqasid shar'iyya alkhamsa akwai hibdul mali. Daga cikin abubuwa guda biyar wanda shari'ar musulunci ta zo don ta tsarewa mutanen duniya, to akwai me? Akwai wato tsare dukiya. Wa zakatu, da haka ita zakka hiya al-mawridu thabitu lidhalika. A musulunci is one of the legitimate source of incomes na daular musulunci. Ma'ana tattara zakka daga masu dukiya a daula ta musulunci hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗin shiga. An gane? Tun da kar mu manta, a wancan lokutan ba fetur ko ba wani natural resources compared to yanzu, a ce an haƙo kaza, an haƙo kaza, ko ba gane ba? A wancan lokutan babu. To daga cikin hanyoyi na samar da kuɗin shiga shine me? A karɓi zakka daga masu kuɗi, sai a sarrafa ta zuwa ga me? Zuwa ga mabukata, a sarrafa ta zuwa ga ci gaban al'umma. Famin huna, to daga nan ne kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaktaru akfa'a akifa'a, ko mazala sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi waɗanda suka dace li hadhihi muhimma, ga wannan babban al'amari. Ma'ana sai ya zaɓi to su waye za su je su riƙa tattaro zakka daga mutane. Wa ha hiya dhi qa'imatin, ga wani list, bi asma'il musaddiqin, ai jubati zakati wa jami'iha, ko ka ce jubatu zakati wa jami'a, wanda ya ƙunshi waɗanda suke tattaro zakka daga masu ba da ta. Wa summiyatiz zakatu, me yasa aka kira zakka da suna zakka, ko kuma me yasa aka kira zakka da suna sadaka? Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatun ko tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ko? Sannan Allah ya ce innamas sadaqatu, bai ce innamas zakatu ba, ko? Sai ya ce innamas sadaqatu. Me yasa aka kira zakka da sadaka? Allah ya kira ta da sadaka, innamas sadaqatu lil fuqara, khudh min amwalihim sadaqatan. Malam ya ce fa innaha tadullu ala sidqi imani muaddiha. Zakka tana nuni zuwa ga imanin mai bayar da ita. Galibi duk wanda kaga zai iya cire zakka ya bayar, to yana da imani, yana da imani. Domin ka iya ganin mutum ɗare-ɗare a sahun gaba a masallaci, amma idan aka zo ɓangaren zakka, to musuluncinsa yana da rauni, ba ya iya fitar da zakka. Zai iya yin sallah, zai iya yin azumi, zai iya zuwa makaranta, zai iya karatun alkur'ani, amma ya iya kasancewa baya ba da zakka. To shi yasa malam ya ce an kira zakka da sadaka domin fa innaha tadullu ala sidiki imani muaddiha, tana nuni zuwa ga imanin wanda ke bayar da zakka. Duk wanda kaga ya iya taushe san ransa, domin kowa yana son kuɗi malam, sai dai a taushe zuciya a bayar.
Wanda kaga ya iya cire zakka daga dukiyarsa ya bayar da ita yadda Allah ya ce, to wannan lalle yana da imani. Ta iya yiwa ma ya fi mai sallah imani, mai sallar da baya ba da zakka. Eh, to shi ai yana sallah, yana me? Yana zakka. Kuma yanzu abu ne sananne a al'ummar mu, masu kuɗin mu, kai ka san masu ba da zakka yadda Allah ya ce ba su kai 50% ba. Domin akwai wanda ya mallaki kuɗin da sun kai wajen trillions, trillions ake magana. Akwai wanda za ka samu yana trillion 3, wani yana da 5, kuma nashi ne. Akwai wanda za ka samu yana da kuɗin da sun kai biliyan 100. To idan yana da biliyan 100 fa, in zai bayar da zakkar dukiyarsa yadda Allah ya ce, zai bayar da biliyan 2 da miliyan 500. In yana da biliyan 100 kawai, zai cire 2 billion 500 million, domin 1 over 40 zai bayar. To kaga ko wannan kuɗin, malam, is a crazy money, musamman gare ni gare ka. Kuɗi ne wanda suke ba na kaɗan ba, kuɗi ne ba na kaɗan ba. In kana son ka gane me ake cewa, da zai bayar da wannan biliyan 2 da nawa da miliyan 500, to za a raba ma mutum 2,500 kowa miliyan ɗaya. Mutum 2,500 kowa za a ba shi 1 miliyan. Ba mu sani ba wannan karan ko wannan masallacin haka za mu yi ne. Da sai dai ku sa sojoji su zagaye masallacin nan, a ce duk wanda ya shigo ranar Juma'a ta farkon Ramadan yana da 1 miliyan. Tab! Wallahi 'yan agaji dai ba za su iya ba. Na? Ai ko rajistar ma ba za ta yi ba. 'Yan agaji ba za su iya wannan aikin ba. Saboda me? Innal insana li rabbihi lakanud wa innahu li hubbil khairi shadid. Kalla bal tuhibbuna al mala hubban jamma. Kalla bal tuhibbuna al ajila. To inda za ka gane cewa inda a ce ana bayar da zakka, musulunci yana da flexibility, musulunci yana kallon maslaha na al'umma, beauty of Islam. Da a ce masu kuɗi za su ba da zakka yadda Allah ya ce, to da za a rage yawan talakawa, za a rage yawan masu zaman da ba su da sana'o'in da za su yi. Domin yanzu dai an ɗauki miliyan 1 an baka, in dai kana da niyyar kasuwanci, duk da yanzu dai naira ta yi depreciating, it is valueless yanzu, amma dai akalla dai ka samu ɗan kasuwancin da za ka fara. To da mutum nawa ne za a taimaka? Za a taimaka. Amma wallahi sai dai a dinga maka tambaya kan zakka, amma ba a bayarwa. Ko suna bayarwa, kannan matan suke ba mu sani ba. Eh, malam Misbahu. Shekara 2 da ta wuce akwai wanda suka kira ni, kusan mutum 5 wallahi suna tambaya ta kan zakka, amma ni dai wallahi ba wanda ya bani. Wallahi mutum 5 last 2 years, wallahi ba wanda ya ba. Har akwai ɗaya daga cikinsu abokina ne, da yake shi abokina ne, ce mashi to tunda na fahimci bakin ciki kuke wa malamai, to daga yau duk tambayar da za ka yi sai ka sawo littafi da kuɗinka, sai a buɗa a karanta, sai a baka amsa. Ya ce ai bai gane ba. Na ce a amsar da aka baka littafin ba gudi aka sa aka so shi ba, ka ji ɗan renin wayo ka ce baka gane ba. Yayi ta dariya kuma wallahi bai bayar ba. So me nake so in ce, wannan maganar da malam ya ce an kira zakka da sadaka saboda tana gaskata imanin mai yinta, domin ba kowa ke iya me, ba kowa ke iya bayar da zakka ba. Za ka iya ganin mutum yana sallah iya sallah, amma maganan kudinsa no going area, red line ko na ne muke. To shine malam ya ce wato abu na farko cikin mutanen da aka tura su karɓo zakka din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta su, akwai Almuhajir Ibn Umayya ibn al-Mughira, manzan ba'athahu ila San'a, manzan Allah ya tura shi zuwa ga mutanen San'a. Fa kharaja alaihi al-Ansi wa huwa biha. To kafin ya tafi akwai wani mutum da manzan Allah ya tura ana ce masa al-Ansi. To da shi ya zo ya ce manzan Allah ya turo ni, sai ya ce to shi bari ya koma Madina. Zaid ibn Labid al-Ansari ba'athahu ila Hadramaut, manzan Allah ya tura shi zuwa Hadramaut. Sai Adi ibn Hatim at-Ta'i ba'athahu ila Tai wa Asad, manzo Allah ya tura shi zuwa ga mutanen Ɗai da kuma Asad. Malik ibn Nuwaira ba'athahu ila Bani Hanzala, manzo Allah ya tura wannan mutum da ake cewa Malik dan Nuwaira, ya tura shi zuwa ga mutanen Banu Hanzala. Sai Az-Zubair Az-Zabarqan, afwan, Az-Zabarqan ibn Badr, mun karanta shi a can baya, wanda shine ya bawa wa'incan mutanen amsa da suka zo suna manzan Allah alfahari. An gane? Manzan Allah ya ce ya ba su amsa. Ba'athahuma ila Bani Sa'ad ibn Zaid, wato Manata ibn Tamim. Sai mutum na shida Qais ibn Asim, shi ma manzan Allah ya tura shi a Tsalida da za a karɓo zakka daga wasu mutane cikin al'ummar musulmi. Sai mutum na bakwai Al'ala'u ibn al-Hadarami ba'athahu ila al-Bahrain, manzo Allah ya tura shi zuwa Bahrain. Haka manzo Allah ya riƙa delegating din mutane, ya ce kai ka je yanki kaza, musulmin da suke wurin su kawo zakkarsu, domin ta wannan hanyar ne kawai za a samu source of incomes da za a gina daular musulunci. An gane ko? Ya zamanto musulunci ya tsaya da kafarsa, an yi aikace-aikace da za su taimakawa musulmi da kuma al'umma. Mutum na takwas Aliyu bin Abi Talibin, shine Aliyu ɗan Abi Talib, ba'athahu ila Najran, maza Allah ya tura shi zuwa ga mutanen Najran, liyajma'a zakata wal jizya, dan ya tattara zakkar mutanen Najran da kuma jizya da aka ɗora wa kiristocin wannan yanki, wanda mun san su suka kawo kansu garin Madina, suka ce sun zo su yi mubahala da manzan Allah, suna so a yi ƙure, a yi addu'a ta la'anta akan wanda ba daidai yake ba. Manzan Allah ya ce na shirya, ya fito da Alhassan da Alhussein da Aliyu da Fatima, ya ce to ku zo. Suna kallon fuskokin wa'innan sahabbai masu girma suka ce kai, wallahi in muka yadda aka yi tsinuwar nan, wa'innan fuskokin in suka yi rantsuwa da Allah cewa Allah zai mayar da dutse gari, nan take Allah zai mayar da shi gari. Da haka suka ce zaman su lafiya, kar a yi wannan abun, kawai sun fasa. Manzo Allah ya ce sai an yi, ku kuka same ni har gari na fa, a yi rantsuwa a roki Allah da ni da ku wanda ke kan ƙarya Allah ya halakar da shi, dole sai an yi. Suka ce a'a. Suka ce to za su ba manzan Allah kaza da kaza da kaza. Manzan Allah ya ce to ba komai. To shine aka tura Aliyu ya je Najran. Su ne Allah ya saukar da faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. واستخلف رضي الله عنه على الجيش الذي كان معه رجلا من أصحابه. To sai Ali ɗan Abi Talib ya wakilta wani a matsayin shugaba na rundunar da yake jagoranta wadda manzan Allah ya tura shi zuwa Yaman ko? Wasabaqahum ila nabi sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata hajjan hajjatul wada. Amma sai ya riga su mutanen da yake jagoranta a Yaman, bayan ya je aikin da zai yi a Najran sai ya wuce Makka, tunda dama a shekara ta 10 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tura shi din. Kuma a farkon shekara ta 11, lokacin manzan Allah ya yi shekara 10 cif kenan, aka yi hajjatul wada. To da haka sai ya samu manzan Allah a Makka. Fa'amidar rajulul mustakhlaf ila aljaysh fakasahum kulla rajulin hullatan min nabz amin bazzin alladhi ma aliyin. Wannan mutum da aka shugabantar da shi, to shi mutum ne mai son a dan walwala ko ya dan saki jiki a miƙe kafa. Yana ganin an sashi matsayin shugaba, dukkanin wasu kuɗaɗe da Aliyu ya tara da wasu kaya masu kima sai ya bi kowa yana bashi kawai. Aka rarraba, aka ba kowa hula mai kyau da an gane.
Aka babba su. Falamma danal jaishu, yayin da rundunar ta kusanto za ta zo ita ma Makka kenan dan a haɗu da manzan Allah. Kharaja Aliyun, wato liyalqahum, liyatalaqahum, sai Ali ya fito bakin gari dan ya tarbe su, tunda asali shine shugaban su a can, amma ya wakilta wani ya jagorance su, ya tafi wajen assignment din manzan Allah. Da ya gama assignment sai ya wuce garin Makka ko. To da aka ce mutanen da yake jagoranta daga gari kaza sun kusa zuwa Makka, sai ya fita dan me? Dan ya tarbe su. Fara'a alaihimul hulala, sai ya gansu tare da kowa yana sanye da wata hula mai kyau cikin kayayyakin da aka tattara. Fa naza'aha anhum, ai ko ya bi duk ya ƙwace, ko ba gane ba, duk ya amsa. Fa shakal jayshi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai rundunar mutanen suka korafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam khatiba, sai manzon Allah ya miƙi yana mai huduba. Faqala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, la tashku ilayya aliyan, kar ku kawo mani karar Aliyu, ya fi ku gaskiya. Fa wallahi, na rantse da Allah, innahu la akhshana fi dhatillahi aw fi sabilillahi min an yushka, an yushtaka, an yushka. Aliyu in dai a cikin tafarki ne na ɗaukaka kalmar Allah, ya wuce a kawo ƙararsa. Abun nan da ya yi daidai ne. Ya za a tara dukiyar mutane don a yi wa addini aiki, kawai daga an sa wani ya zama wakili a matsayin shugaba tamfarari ya rarrabar da ita? Ai ba daidai ba ne. Nata'ij wa ibar, darussa da za mu koya. Inna li hadhihi al-maqtu'ati min as-sirati al-atira nata'ij wa ibaran nujizuha kallati. Akwai darussa da ababen lura a ƙarƙashin wannan gaba ta tarihi da za mu dunkule kamar haka. Abu na farko, ahammiyatu zakati. Darasi na farko, ahammiyatu zakati wajibayatiha wa ta'miru alaiha fil Islami wa dawlatihi rashida. Muhimmancin zakka a musulunci da wajabcinta da kuma shar'anta ana iya sanya shugaba ko ai kwamiti idan akwai daula ta musulunci, ku je ku an so zakka a waje kaza. Inda ana daular musulunci, duk masu kuɗin nan sai sun ba da zakka, za su ba da ta ɗau'an a karhan. An gane ko? Dole za su ba da. Ai shi yasa Abubakar Siddiq ya yaƙi wanda suka ki bayar da zakka bayan manzan Allah ya rasu. Da manzan Allah ya wafati, wasu suka ce su fa ma musuluncin nan kara ce suke wa manzan Allah, da haka su duk za su koma inda suka fito, a hana su shan giya, a hana su ɗan mu'amala da mata, a hana su ‘yan abubuwan da suke kai, duk suka koma. Wasu kuma suka ce a'a, su suna nan a matsayin musulmi, amma dai zakka ce ba za su ba da, dan dama zakkar nan kawai ƙarfin hali ne. Ashe kaga masu kyau, ina wanda ba su ba da zakka, kuna da yan uwa tun a can baya. An gane? Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati waz zakka. Ce na rantsi da Allah sai na yaki duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. In dai za ka yi sallah, to wallahi sai ka ba da zakka. Ya ce domin Allah ya gwama su yake wa aqimus salata. Ya ce ya za ka raba su? Ya ce wallahi law mana'uni, me lafazin? Iqalan ko? Law mana'uni iqalan aw kama qala kanu yu'addunahu ila nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum. Yace wallahi da a ce za su hana mani da baibayin raƙumi cikin abin da da suna ba da shi lokacin manzo Allah yana raye, to sai na yaƙe su. An gane ko? To ashe a nan za mu fahimci wajabcin zakka da muhimmancin ta, domin da ita za a gina al'umma. Abu na biyu, mashru'iyyatu akhdhil jizyati ala ahli kitab, shar'an ta karɓar jizya daga ahli kitab. Ba za a tilasta mai su shiga musulunci ba. In suka ce ba su son shiga musulunci, sai a ƙyale su, amma za su biya jizya. An gane ko? Eh. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Abu na uku, na biyun ƙarshe, mashru'iyyatul mubadarati ila taghyiril munkar. A musulunci an shar'anta ai gaggawar kawar da munkari.
Duk wani abu da aka ga barna ne a cikin al'umma, zai haifarwa da society matsala, zai kawo cutarwa ko rusa tarbiyya, ko ya kawo insecurity, ko ya kawo wasu abubuwa wanda za su zama matsala ga al'umma, to so ake da an gani a me a kawar da abin. If naza aliyun ma kana qadi kasahu khalifatu afradil jaysh, domin Ali yana ganin abin da mutumin da ya wakilta a can inda ya baro, ya ga abubuwan da ya raba wa al'umma, nan take ya me duk sai ya biya kakkarba, biduni izinil amir, domin ya yi haka ba da izinin shugaba ba. Abu na biyar, fadlu aliyin, falalar Aliyu da matsayinsa. If akhadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu akshana fi dhatillahi aw sabilihi min an yushka wa yuqbala shakawa fihi. Zaka fahimci matsayin Aliyu da darajarsa domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cewa matsayin Aliyu a addinin Musulunci, in dai wajen ciyar da addini gaba ne, to ya wuce a kawo ƙararsa, dole sai an kawo dalili. An gane ko? Idan ba dalili ba za a karɓa ba. A kuma wannan matsala ɗin shine ya fi gaskiya. To insha Allahu ta'ala a nan za mu dasa aya. Kuma a cikin taimakon Allah mun zo wata gaba wadda dama kusan nan ya kamata mu tsaya sai bayan Ramadan, domin za mu shiga Hajjatul Wada, babin da zai yi bayani akan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji. Ana cewa hajin bankwana, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haji ɗaya ya yi a rayuwarsa. To amma me yasa aka sa mashi kuna Hijjatul Wada ko Hajjatul Wada? Idan ka ce Hijjatul Wada, shekara ta bankwana kenan, Hajjatul Wada hajin bankwana. Saboda daga wannan aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bayan ya dawo da watanni ya rasu. To da haka sai ya zamanto abubuwan da ya gabatar a wurin kamar yana yi wa al'umma same bankwana ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma kamar yadda satin da ya gabata muka faɗa, duk da dai mutanen masallaci sun dage su chairman, akwai lakca da za mu yi ranar Asabar mai zuwa 22 ga wata a masallacin Area 10 insha Allah ta'ala. Za mu yi ta akan ruhin addini, ruhin, afuwa, ruhin ibada, ruhin ibada wanda shine kyautata niyya. Musamman Ramadan yana kusantowa, kuma insha Allah ta'ala daga cikin wanda za su halarci lakca nan akwai Shak Rabiu Almisri, ɗaya daga cikin malamanmu da ke zuwa nan. Da haka muna sanar da al'umma wanda Allah ta'ala ya bashi ikon zuwa a masallacinmu na Area 10. Sannan na biyu, wannan masallacin idan su ciyaman ba su haƙura ba, an gane, idan ba ku haƙura ba, ai kun haƙura ko? Idan ba a haƙura ba, sati mai zuwa za mu yi lakca a nan masallacin, kuma insha Allah ta'ala ita ma za mu yi ta, kuma za mu karɓi bakuncin ɗaya daga cikin limaman Annur insha Allah ta'ala, abokinmu kuma malaminmu Sheikh Mujahid insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Area 10 Asabar ne ladda nake karatu a ciki, Magrib zuwa Isha, ko kuma dai Magrib awa ɗaya dai haka da ɗan wani abu insha Allah. Shi kuma ranar Lahadi a nan za mu yi insha Allah, kuma muna fatan shi Sheikh Mujahid in Allah yadda zai zo, Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda muka fada dai ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ai ba tambaya ko masu addu'a fa ba.